An ce ka ce.
Irin tarin talagwantalin kuɗaɗen da ake hankaɗawa zaɓe na cika maki a tare ƙasar da ya sanya Farfesa Babur Yakubu da hukumar zaɓe. Ya ɓulle yana su kan lamirin hakan da cewa shi dai ya kamata a yi duba. Sai dai tuni aka yi kuliya manta sabon da ta ce Farfesa Mahmud Yakubu ya tsallake ka'ida da shugaban jam'iyyar APGA ta Bila tana janye kalamanta.
Da lamu dai sabon kudirin dokar da zai datse yawan shekaru da za a yi a ofishin babban alkalin alkalai da sauran manyan alkalai na jihohi 36 na Najeriya ya sanya an ji ƙungiyar lauyoyin tare Najeriya ta fusata tana fadawa duniya cewa ba ta goyon bayan wannan tsari fa. A cewar ƙungiyar lauyoyin, saboda tsarin ba shi da wata damuwa. Can kuwa dandazon ɗaliban jami'ar Ibadan aka ga sun yi dafifi suna zanga-zangar lumana da nuna rashin amincewarsu da ci gaba da zaman duhu biyo bayan katse wutar lantarki na tsawon kwanaki 82.
Alkalin ba da tarin tulin bashin da ake bin Najeriya a kaso na watanni ukun ƙarshen shekarar 2024. Na nan cewa ana bin Najeriya naira miliyan dubu sau dubu sau 142,000. A sanin da ita tuni ƙungiyar kwadago take mika wa gwamnatin tarayya sako sauti cewa ya kamata ta wartaki ministan wuta. Domin irin ruguje wanda turakun wuta suke yi a wannan ƙasa ba ji ba gani.
Tuni da aka ji ƙungiyar likitoci mazauna babban birnin tarayya Abuja sun fada yajin aikin gargaɗi na tsawon kwanaki 3 da suka ce mafari kenan. Matukar dai ba saurari bukatun su ba, to akwai yiwuwar cewa za su fada yajin aikin da kuma sai abin da hali yayi. Jama dai an ji ita ma matar mataimakin shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya Mrs. Betri Ike Kurma da ta samu damar shakar iskar yanci biyo bayan hukuncin ɗaurin shekaru 5 da aka yanke mata a birnin London.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Kace wannan rana, wanda ni Ali Sabo tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Basaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Laraba na 3860. Maganar kai kawo da ake na dakon ya za ta kaya a kotun kolin tare Nigeria tsakanin Simifu Barar Ribas da ya sabken wurin tare Abuja. Ya hango hasken da ke haskaka daga kotun kolin da ta ce idan Jalle ya kai mu 10 ga watan Fabrairu nan, za ta yanke kuci game da sarƙa-sarƙar da ake na ƙalubalantar sayyacin zaɓen ƙananan hukumomi da ya gudana a jihar Rivers. Da ɓangaren ya zama cewa ba su lamunci sayyacin zaɓen ba, an yi ɗauki ɗaura da ɗore da hini. Tuni dai alkalin kenan cewa an karta layi tsakanin gwamnati mafi da ya samu kyan. Da ya kai ga ana tankin tanka musamman da game da shugabancin jam'iyyar PDP da madai yadda aka yi kaci baka ci ba wurin zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi. Da ke nuna cewa da hukuncin kotun kolin tarayyar Najeriya a 10 ga watan Fabrairu shi ne zai kawo ƙarshen rikita ta rikitan da ake akan wannan batu. Can kuwa daga dandalin baje kolin da dakarun Najeriya suke na fatattakan 'yan bindigan daji ne dai aka hangi sojin. Suna ƙara suka cewa suna ci gaba da ƙurewa Bello Turji gudu domin dai karibi na kusa da shi, wanda yake matsayin wazirin shi Aminu Kanawa, shi ma dai ya haɗu da fushin dakarunmu. Sun riga sun sheka da shi barzau tun daga 20 zuwa 21 ga watan Janairun 2025 ɗin nan. Daraktan watsa labarai na rundunar sojin Manjo Janar Edward Buba na dai ke albishir ta 'yan Najeriya hakan a Laraban nan. Da shi dai muna ci gaba da matsayi Bello Turji kuma tun yake neman hanyar ficewa. A cewar dakarun makani ga Bello Turji ɗan Bakwalo, shi ma dai ya tafi da mummunan rauni. Haka zalika kwamandojin shi da suka haɗa da Abu Ɗan Shehu da Jabbi Dogo da Ɗan Kana da Basiri Yalo da Kabir Gebe da Bello Buba da Ɗan Inna Kawan Saniya ya fi Bahaushe, su ma duk sun riga mu gidan gaskiya. Da cewan sojin dai sun kashe kimanin 'yan bindiga 24.
Kuma suna ci gaba da fafutukan tabbatar da ganin cewa sun kawo ƙarshen baje kolin da Bello Turji yake a dajikan da yake ci gaba da garkuwa da al'ummar Najeriya babu ji babu gani. A game da kaba Mahadi Shehun da rundunar tsaro cike tare ƙasar nan ta yi kuwa, alƙalima ne yake na da cewa rundunar ta gabatar da ƙorafe-ƙorafe da take da shi na zargin ta'addanci akan Mahadi Shehun da ta ce dai zarge-zarge ne guda biyar take da shi gaba babban kotun tarayyar Najeriya da ke Kaduna. Tuni da yarda tsaro cike tare kasan ta mika kokon bara na cewa tana bukatan ta ƙara riƙe Mahadi Shehun na kwanaki 60. Duba da sashi na 66 na dokan ta'addanci na shekarar 2022. Tun da mai shari'ar Ruwan Aikawa na babban kotun tarayyar Najeriya ya baiwa rundunar tsaron cikin tare kasan dama na ta ci gaba da riƙe Mahadi Shehun na kwanaki 60 domin jami'an su kammala dukkanin bincike da suke son su yi na kwakwaf akan Mahadi Shehu.
Tusire can kuwa game da hukuncin da aka yankewa matar tsohon mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Ike Ekweremadu, aka hangi Mrs. Beatrice Ike Ekweremadu ta samu damar shan iskar 'yanci daga magarkama ta ƙasar London, wanda har ma aka ji wata majiya da ta nema a sa kai sunanta tana mai tabbatar da duniya cewa Mrs. Beatrice dai yanzu haka dai ta riga ta duro Najeriya daga ƙasar Birtaniya. Haka kuma an ji wata majiya tana mai ƙara tabbatar da duniya cewa su kansu 'yan uwanta ma dai da dangi da abokan arziki suna ta murnar dawowa Mrs. Betra zuwa Najeriya da suka ce wannan dai abu ne da ya kamata a yi murna sosai.
A Najeriya da yan goji gajiga a kabilar Ibo, ciki har da ƙungiyar dattaban kabilar Ibon ta Ohanaeze Ndigbo, suna ci gaba da murna da shargalle cewa mai ɗakin Ike Ekweremadu da ke riƙe a can Burtaniya fa ta samu dama da sa'ida na ficewa jayayi. Ba ka ji irin ta ba, Najeriyar Najeriya kenan, shi ya sanya za a ci gaba da baje kolin jan kaya na 'yan Najeriya ba kuma yadda suka iya. Wai waɗanda suka tattaki kayan Najeriya suka je da shan koda wa ɗiyansu da ɗan talakawa. Jami'an Birtaniya suka dafe su can ma dai yanzu an yi musu Najeriyar Najeriyawan. Ƙarshen ƙarshe dai mai ɗaki Ike Ekweremadu Beatrice ita ma dai ta yi furi. Amma ɗan Najeriya ya ce ba Najeriya dai kamata ya yi wa hankalatu wa luratu. Duk yadda kake kwakwa da kulafuci na cewa a yi tara-tara wa wanda ya ja kaya na kwayam a Najeriya Najeriya walije da kai kake. Harka ce dai da ko an matsa za a ci za a hura. Ƙarshen ƙarshe za a goga gemu da gemu na manya masu manyan kaya. A kuma ce an sawaƙe ko an yafe. Haka za ka ci gaba da gani na yana warkajen mata a titin Najeriya Najeriya ba yadda ka iya. A dai koma ga jalla a kuma tsaya a yi kwadalle kai da ma dai kurka'u a 2027 idan jalla ya kai mu da rai da lafiya. Ƙala kuzin jiɗan Najeriya.
Duk can kuwa da alamu dai ƙudirin dokar da Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya ta gabatar a zauren majalisar na neman datse yawan shekaru na ofishin babban alƙalin alƙalan Najeriya da sauran manyan alƙalai a tarayyar Najeriya, musamman ma dai na jihohi 36 na wannan ƙasa ne ya sanya aka ji ƙungiyar lauyoyin tarayyar Najeriya sun fusata suna mai tabbatar da duniya damuwarsu da rashin goyon bayan wancan sabon tsari da suka ce ko kaɗan dai bai dace a ce Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya ta gabatar da ƙudirin neman matsayi dukkan alƙalan tarayyar Najeriya a ofishinsu ba, saboda dai alƙalan tarayyar Najeriya suna gudanar da aikin su yadda ya dace kuma tsarin ba shi da wani aibu, saboda haka bai kamata a ce an canza shi ba. Idan ma dai za a iya tunawa, tun dai a kwanakin baya ne Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya ta gabatar da wannan ƙudiri na neman wa'adin shekaru 5 kacagal a ofishin alƙalin alƙalan tarayyar Najeriya da shugaban kotun ɗaukaka ƙara da babban alƙalin babban kotun tarayya da shugaban kotunan masana'antu ta ƙasa da manyan alƙalai na jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja, game da giran da kadi na kotun ɗaukaka ƙara, har ma da shugaban kotun ɗaukaka ƙara na gargajiyan da Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya ta ce dukkaninsu dai bai dace a ba su shekarun da suka wuce shekaru 5 a ofishi ba. Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya ta ƙara da cewa saboda dai tsarin da ake bi na yanzu na baiwa alƙalan dama na tsawon shekaru har sai lokacin da suka kai ga ritaya, wani abu ne da Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya ta ce an baiwa alƙalan cikakkiyar damar da suke cin kare babu babbaka game da yadda ake gudanar da shari'a. Tana mai ƙara cewa ya kamata ne a ce an shata wani layi da ya kamata ce dukkan wani babban alƙali da zai gudanar a ofishi. Dama dai dan majalisar wakilai Honorable Manu Soro ne aka ji ya ɗauki nauyin gabatar da kudirin a zauren Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya da kuma majalisar ta yunƙurin amincewa da shi. Sai dai kuma su ƙungiyar lauyoyin tarayyar Najeriya suna ganin cewa amincewar da Majalisar take ƙoƙarin yi da wannan ƙuduri zai kawo cakwakiya da kuma targaza dukkanin wani tsari da ake tafiya da shi a yanzu, da suka ce gaskiya tun da dai tsarin da ake tafa da shi yanzu bai canza dukkanin wasu al'amara a tarayyar Najeriya da kuma yadda ake gudanar da harkokin shari'ar a Najeriya. Kamata dai majalisar ta ƙyale a ci gaba da tafiya da wannan tsari, saboda dai tsarin da ake tafiyar da shi a yanzu ya fi masa jin daɗi. Sai dai su kuwa ɗaliban jami'ar jihar Ibadan dai sun ce tsarin da ake tafiya da shi ne a yanzu ya yi matuƙar masa tsaurin da suke ganin cewa ya kamata dole ne su tsawatar ta hanyar gudanar da zanga-zangar lumanin da suka ce dole ne a tabbatar da cewa an da musu da wutar lantarkin da aka katse musu na tsawon kwanaki 82. Hakan dai yana zuwa ne bayan da aka hangi dandazon ɗaliban da suke makarantar jami'ar ta jihar Ibadan sun ɓulla suna tabbatar da duniya rashin amincewarsu a wannan rana, biyo bayan katsewar wutar lantarkin da suka ce ta kwashe tsawon kwanaki, da suke ganin cewa ba zai yiwu su ci gaba da kasancewa a cikin maɗin ɗumin duhu ba. Dole ne su ɗauki matakin nuna rashin amincewarsu da wannan tafiya, wanda kuma suka ce ta hanyar nuna zanga-zangar lumana ne kawai za su iya isar da saƙo a gane cewa suna cikin wani hali. Sai dai kuma an ji wata majiya tana mai tabbatar da duniya cewa dalilin da ya sanya aka katse wutar lantarkin na jami'ar ta jihar Ibadan biyo bayan ɗumarin bashin da ake bin jami'ar kuma bata biya ba. Wannan da ya sanya kamfanin rarraba wutar lantarki ya datse dukkanin wutar lantarkin da ke makarantar har ma da asibitin da ɗaliban suke koyan aiki, wanda kuma kamfanin ya ce ba zai da wutar lantarkin ba har sai hukumar makarantar ta biya ba su sukan da ake binta kafin a dawo musu da wutar lantarki a wannan jami'a.
To sai dai daga ci gaba da taliki na barbaje bajen baje kolin da shugaban hukumar shirya zaɓe mai zauka ta ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu yake ne da ake kashe sanar cikin kuɗaɗe a lokacin zaɓuka. Farfesan ne ke cewa abin da ke damun shi shine irin yadda ake kashe tarin tilin kuɗaɗe, musamman ma dai wurin gudanar da zaɓuka na cike make da za a yi su a wannan ƙasa. A can shi da irin waɗannan zaɓuka fa ana ganin su kaman ba zaɓuka ba ne. Amma irin kuɗaɗen da suke ci fa yana da bugun kai, domin da shi dukkanin kuɗaɗen da ake gudanar da zaɓukan nan da su suna ƙara ci da kuɗaɗen, domin ko wannan yana zama ƙalubale hukumar shirya zaɓen. Da shi dai ya kamata a yi garan bawulwa dokokin da suka shafi hukumar zaɓe domin tabbatar da garcewa an kirkiro hanyoyi da za a cika maken kujeru ma dama aka ce an samu mutuwa ko tsige wanda yake kan kujera. Domin da irin waɗannan zaɓuka suna ci gaba da kwakushe kuɗaɗen al'ummar Najeriya babu ji babu gani. A cewan babalar Najeriya Femi Falana shi fa yana ganin cewa bai kamaci a ce sai an yi zaɓe na maye gurbi na kujeru ba. Duk jam'iyyar da ita ce ta lashe zaɓe kuma aka samu matsala a kujerar take kai, to ya kamata jam'iyyar ce kawai ta kawo wanda zai maye gurbi, ba sai an watsar da kuɗaɗen 'yan Najeriya haka siddan ba. Tuni dai alkalma kenan cewa hukumar zaɓen ta gudanar da zaɓe na cika make guda 14 shekarar 2024, amma irin tarin tilin kuɗaɗen da aka kashe a waɗannan zaɓuka zai buga maka kai idan ka ji su. A cewan Farfesa Mahmud Yakubu, a dakatun wuri ya kamata a canza shawara na yadda za a riƙa gudanar da zaɓuka na cika make domin rage asarar da ake na kuɗaɗe. Tuni dai a gefe guda hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasan ta samu sa'ida da salama wa shugabanta Farfesa Mahmud Yakubu, biyo bayan zargi da kotu ta yi musu na cewa da sun tsallake ka'ida shi da shugaban jam'iyyar APGA a tare ƙasar nan. Sakamakon kimbin umarnin kotun da ƙarshen kashe ɗaya kotun ta ce zargi da take musu fata janye shi. Bashariya Muhammadu Madugu na Boko tare Najeriya da dai ya janye wannan umarni, bayan da ya gamsu da kokon bara na lauyoyinsu da suka gabatar akan kalubalantar wannan dama da aka ba da na cewa sun tsallake umarnin kotu da kankan.
Sai can kuwa ita ƙungiyar likitoci mazauna babban birnin tarayya Abuja tuni suka fara yajin aiki na gargaɗi na tsawon kwanaki 3 saboda rashin biyan albashi da alawus alawus da kuma wasu sauran bukatu, wanda ƙungiyar likitoci mazauna babban birnin tarayya Abuja suka ce dole ne su ɗauki wannan hanya ta yajin aiki domin su girgiza dukkanin asibitocin gwamnati da ke birnin Abuja. Shugaban ƙungiyar Dr. George Ebonne aka je na mai tabbatar da duniya a wata gana da ya da manema labarai a wannan rana ta Laraba a birnin Abuja. Yana mai kara da cewa yajin aikin ya biyo bayan wa'adi na makonni 3 da likitocin suka bayar, wanda kuma aka ki ɗaukan mataki, wanda haka ne ba su damar su ɗauki matakin shiga yajin.
Aikin na kwanaki 3 domin nuna gwamnatin tarayyar Najeriya suna mata gargaɗi, wanda ya ce kuma idan da har gwamnatin tarayyar Najeriya ta nuna halin ko in kula akan likitocin, to abin da zai faru nan gaba shiga yajin aikin da za su yi kuma sai abin da hali yayi. Yana mai ƙara jaddada cewa likitocin a birnin Abuja an yi watsi da su ko kaɗan ba a duba halin da suke ciki na irin taimakon da suke a asibitocin gwamnatin, wanda hakan ne ya sanya ma da aka ji suna miƙa kiransu ga ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da suka ce ya kamata da ya shiga tsakani don gudun rufe asibitocin gwamnatin rankatakaf a birnin Abuja, wanda har ma aka je sanarwa tana mai kara cewa tun kwanaki ukun da suka gabata likitocin suka fara gudanar da yajin aikin gargaɗin a asibitocin Wuse, Asokoro, Maitama da kuma Kubwa da kuma Zuba da Kwali da Abaji da Nyanya da sauran dukkanin asibitocin da ke yankin babban birnin tarayya Abuja, inda a ƙarshe aka je suna mai kara cewa kuma sun baya gwamnatin tarayyar Najeriya makonni 3 da tun a baya ta ɗauki mataki ta kasa ɗauka. Saboda haka a yanzu dai idan dai ana da buƙata a samu sasanci da su, to dole ne a zauna a teburin sulhu da likitocin a tabbatar da cewa menene bukatun su, kana kuma a biya musu kafin su dawo aikin su.
To sai dai daga ci gaba da ta'aliki na kuɗaɗe da ake bin Najeriya na sanar sakin bashi, rahotanni da kenan da cewa wannan bashi ya zuwa yanzu ya kai zunzurutu kuɗi naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 142. Waɗannan kuɗaɗe dai ana ci gaba da bin Najeriya ne su zuwa Yunin 2024 kawai. Da rahoton kenan da cewa an samu ƙari daga alƙalma naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 134 da miliyan dubu 300 da aka samu ƙari naira miliyan dubu sau dubu sau dubu takwas da miliyan 2,000. Akwai dai bashi na ƙasashen ƙetare da ya kai naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 68 da miliyan dubu 890. Sai bashi na cikin gida da ya kai naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 73 da miliyan dubu 400. Haka dai waɗannan alƙalin ma na bashi ke ci gaba da kare kaina da tsibe a asusu ko lalitar Nigerian da ake dako Nigerian ta iya biyan waɗannan kuɗaɗe rikis. Can kuwa a gefe guda ita ƙungiyar kwadago ta tare ƙasar nan ne dai ta bulla. Tana ƙara suka cewa dolen dole ta yi ta'aliki da madai tabbatar da cewa ba za ta lamunci yadda minista na wutar lantarki yake ci gaba da bajewa kan madafiko duk da na ƙasa ƙarara da ya nuna a jagoran shi cewa bai ma san me ke wakana a game da lamura da suka shafi samar da wutar lantarki a wannan ƙasa ba. Joe Ajaero na ƙungiyar kwadagon ya ce minista Adebayo Adelabu ya riga ya samu matsalar da kusan faduwan turakun wutar lantarki ya riga ya zamo shine abin da ke wakana a kullum a Najeriya. Wanda wannan kyau da gazawa da kasawan shi a matsayin minista da tuntuni ya kamata shugaba Tinubu a ce ya nuna mar hanya. Da gefe guda aka ji ƙungiyar kwadagon tana tabbatar da cewa yanzu dai za ta yi dako ne ta ga matsayin da shugaba Tinubu zai ɗauka kan wannan matsaya nata. Da cewa ƙungiyar kwadagon dai ba za ta lamunci minista na wutar lantarki ya ci gaba da kasancewa a madafi iko duk da wannan matsala da yake kawowa ba. A cewa ta ma dai abin takaici ne yadda minista ya gabatar da kasafi na naira miliyan 8,000 a shekarar 2025 duk wadda na kasan da ake samu a fannin wutar lantarki wannan ƙasa. To sai dai tuni maganin aminta da hukumar sadarwa ta ƙasa ta yi akan ƙarin farashin kuɗin kiran waya da na data da kaso 50. Ƙungiyar kwadago ta tare ƙasar nan ƙarƙashin Joe Ajaero ce ta ɓulata nasu kan lamirin wannan matsaya na hukumar sadarwar. Da a cewan ƙungiyar kwadagon dai wannan gamin gambiza aka yi da kamfanonin waya da madai hukumar sadarwa domin ɗinke al'ummar Najeriya. Da ƙara jefa su cikin ukuba duba da hali da yanayi da suke ciki na matsin tattalin arziki. Joe Ajaero da ya ce abin takaici ne a ce mafi ƙarancin albashi naira 70,000. Amma dai ana ci gaba da kankare shi ta hanyoyi da daman gaske, yanzu gashi kawai ana zaune a cewa kuɗin kiran waya an ƙara kaso 50 a cikin shi, kana kuɗin data ma an ƙara kaso 50 rigis. Hukumar sadarwa kuma bata iya cewa ufan ba, bata iya kare 'yan Najeriya ba, bata iya cewa ba za ta lamunta ba. A ita ma ne take bula tana tabbatar da 'yan Najeriya cewa ta aminta da wannan matsaya na cewa ƙara musu farashin kuɗin kiran wayar da kuɗin datan da ƙungiyar kwadago ta tare kasan ta ce ba fa za su lamunci hakan ba. To kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki ya kama da fiko ne ya kamata zance ɗaya musu da kwanaki da su ya kama da fiko.
Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Laraban nan kwanaki su dawo 855 kacakal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a zuba gamo na katari babu kire ku dawo gida ba tsigo suka madafi ko ba mutuwa ba ta zo ta an gabar ran sanda ki faɗaɗa kan madafi ko ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa ya an gajiya da kai kallikar na kaukawar rabashe marki a yin ‘'yan takure madaman garin tsiya hauro biya RBC Papa Lolo, ‘'yar amaro da lambun fato. Sai da gumurzun ma ga ake ana wofa laɓantin baje ba kai kayin jaye kurkawun hauro biyawa a zaɓi zankan dubin bibiya da dadishar ukwawa. Hauro biyawa utankala ankara. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.